Bismillahir Rahmanir Rahim. Kamar yadda kuke gani a wannan rana, uwar jam'iyyar APC ta jihar Kano tare da dukkan masu ruwa da tsaki na jam'iyya a jihar Kano sun fito domin gabatar da tattaki na zaman lafiya kuma da kai kokensu zuwa ga hukumar zaɓe ta ƙasa, wato INEC reshen jihar Kano. Kamar yadda kuke gani, ga shugaban jam'iyyar jihar Kano can, Abdullahi Abbas, tare da dukkan masu ruwa da tsaki da suke bayansa suka tako masa baya, wanda za a je wannan hukuma ta INEC domin shaida mata wannan kurakurai da yake na sanar da zaɓe da aka yi na gwamna da aka yi ranar Asabar, wanda kamar yadda kuka gani mutane ne ga su nan, mutane ne iya ganinka suka fito domin zuwa hukumar INEC ba tare da zagin kowa ba, ba tare da cin mutuncin kowa ba, domin shaida mata, domin yi mata koke akan yanayin da zaɓen nan yake a ciki, bisa samun kurakurai da aka yi wanda bai dace ma a ce an sanar da wanda ya ci zaɓe ba har sai an kammala zaɓe a wasu gurare waɗanda aka samu matsaloli na zaɓen, wanda ƙuri'a ta kai kimanin ƙuri'a 300,000, kusan akwati 564. So alhamdulillah, kamar yadda kuke gani, 'yan jam'iyyar APC masu rajin zaman lafiya, masu neman zaman lafiya sun fito ne domin yin wannan tattaki domin a je a shaida wa hukumar INEC domin ta ɗauki mataki. Kamar yadda kuka sani, ita hukumar INEC ta ba da dama cewa bayan ta sanar da zaɓe, ta ba da sati ɗaya domin mutum ya je ya shigar mata da koke na wani abu da ya faru a wannan zaɓe. Kuma idan a cikin sati ɗayan nan ta duba ta ga abin nan ya yi, to wannan hukunci da ta yi takan iya juya shi, takan iya canja shi. To alhamdulillah, kamar yadda kuke gani nan tawaga ce ta shugaban ƙaramar hukumar Gwale, Honorable Khalid Ishaq. Ga sunan kowa dai, tawaga ta yi yawa, ba sai na karanto sunaye ba. Wannan shine kamar yadda kuke gani, an fito babu sanda, babu gariyo, babu wani makami, kawai rubutu ne aka yi. To alhamdulillah. To kamar yadda kuke gani nan gamu a kusa da hukumar INEC, Review Kano Elections.
Gaskiya ɗauke ni wani ya sai fito.
To Honorable Nafi, me za ka ce game da wannan tattaki da ake yi?
Alhamdulillah, mun gode wa Allah da mutane suka ba mu haɗin kai da goyon baya muka fito, kuma sai an canza da yardar Allah.
Insha Allah. To zaki fa.
Sai an canja. Muna gode wa Allah da mutane suka fito, sai an canza.
Eh, alele. To alhamdulillah.
Insha Allah.
Gawuna, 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 dole a ba mu, dole a ba mu. Ba ma wulaƙanta malamai.
Kati, me za ka ce game da wannan lamari?
Mu dai ga mun fito bakin fama, bakin rai, bakin fama.
Eh.
Wannan kujera zama wajibi a dawo da ita. Ba wanda isa duk Najeriya ya zo ya kama da tsarin da za mu yarda da shi ba. Muna nan daram.
Eh, kira shi. Eh, jagora. Barka da. To kamar yadda kuke gani, ga jagorancin wannan zanga-zanga ta lumana ta zaman lafiya wacce shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano tare da dukkanin masu ruwa da tsaki na jam'iyyar APC a jihar Kano suke gudanarwa domin zuwa a shaidawa hukumar zaɓe ta ƙasa a yi mata Allah wadai bisa yadda baturen zaɓe ya sanar da zaɓe ba tare da kammala tattara sakamako ba. To alhamdulillah, kamar yadda kuke gani wannan tafiya an fito, an biyo ta ƙofar mata, an biyo ta kasuwar Kwari, an biyo titin IBB, Ba tare da sanda ba, ba tare da taɓa wa masu sana'a kayansu ba. Ga kuma mun iso da jami'an tsaro, mun zo yanzu hukumar zaɓe kuma za a isan musu da wannan koke na jam'iyya, kuma muna fata hukumar zaɓe ta yi aiki da wannan rahoto, wannan kuka da muka kawo, ta yi acting a kansa a kwanaki kalilan. Muna fata shugaban hukumar zaɓe ya yi adalci, ya yi wa jama'ar jihar Kano adalci. Kamar yadda kuke gani, ga shugabannin ƙungiyar 'yan gangan waɗanda suka fara rantsar da Abba Gida-Gida a gangan, su suka fara rantsar da Abba Gida-Gida a harkar gangan.
Za mu fito mu kare muradinmu, abin da al'ummar Kano suka zaɓa.
Kamar yadda kuke gani jama'a, wannan hukumar INEC ce inda mutane 'yan jam'iyyar APC suka yi wannan zanga-zanga ta lumana.
Electoral Commissioner. And during that thank you visit, so many issues were discussed that came to our knowledge. And it is on that basis we wrote a petition on the 11th of March 2023, challenging his attitude and requesting that he be removed from Kano as resident electoral commissioner. And for reasons best known to the national headquarters and other people from the Dubai, does not be removed despite that letter. It is on that basis, on the election day, immediately after the collation had been commenced, so many issues surfaces, which made our returning officers to draw the attention of the resident electoral commissioner and returning officer during the collation exercise in the INEC office. But despite the drawing of their attention, they refused to heed to their advice, particularly in respect of the margin of win and the cancellation of votes, particularly in respect of overvoting and those votes that were cancelled as a result of violence that took place in several local governments, particularly those local governments that the said assembly election were already declared inconclusive. But for reasons best known to the REC and the returning officer, they refused to declare the election of Kano as inconclusive, despite the fact that there were, from the returning officers of the INEC, the returning officers that were sent by the INEC, the report was that there were cancellation ranging from violence and overvoting, which sum up to about 3,000 voters, 300,000 cancellation. And this, because even from their report, there was 264,000 voters that were cancelled. And for this reason, it is glaringly clear that the margin of win is just 122. And with this, it is apparent that there is need for that election to be declared inconclusive, because the margin of win, if the election is conducted in all these local governments where the election was cancelled, the margin of win will certainly change, will certainly surface otherwise. It is on that premise we wrote another letter today, and we are presenting to the INEC office here. We are presenting it to the commissioner of INEC, that is Resident Electoral Commissioner. And now I will read this letter. Okay. So the essence of this letter centrally is that we are demanding for immediate removal of the Kano State Resident Electoral Commissioner, taking it and to revisit and review whatever transpired on the day of the election and on the day the collation was made and on the day the return and declaration was made. That is simply what is content. And all the attachment in respect of the earlier letters we sent to the national are herewith attached with this main letter. Thank you very much.
Mr. Resident Commissioner, it is my privilege and honor to present this petition to you on behalf of team in support of APC. And we hope you will look into it and justice should be done to us. And thank you for listening us.
The leadership of APC for taking a democratic way by protesting and registering your grievances here. I stand on the behalf of the President Electoral Commissioner who is on up here. I stand here to represent the President Electoral Commissioner who is unavoidably absent. He was after the declaration of result, he has to go and make report at the National Headquarters Abuja. So you have now presented your grievances, which we will collect and definitely we will forward as usual. So thank you very much for presenting your grievances, and I assure you all necessary actions will be taken. Thank you very much. My name is Lord Sani Kobasori. I'm the HOD General Administration and Procurement.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Ibrahim Yunus, mai cibiyar Sha'aban, wanda muka kware wajen ba da maganin HIV. Ina masu fama da cutar HIV, wanda ko shekara nawa ya yi a jikinka, muna ba da maganinsa kuma ana warkewa cikin wata 2 cikin ikon Allah. Sannan kuma ba mu tsaya a nan ba, muna ba da magani akan cutar ciwon koda, hawan jini, diabetes, hepatitis A, B, C, ciwon kansa, duk muna ba da maganinsa. Ina iyayenmu maza da mata masu fama da matsalar sanyi infection gonorrhea, musamman a ɓangaren maza, fannin kankancewar gaba, rashin ƙarfi, saurin inzali ko kuma rashin haihuwa, duk muna ba da maganinsa kuma cikin ikon Allah ana warkewa. Ina kuma maza masu fama da matsalar istimna'i, wato irin waɗanda suke wasa da gabansu su biya wa kansu buƙata. Wannan matsala yakan haifar da matsalar rashin haihuwa, ɗaukewar sha'awa, ciwon baya, yawan mantuwa, yawan kasala. Duk muna da maganinsa wanda za mu ba wa mutum zai rabu da wannan matsala cikin ikon Allah. Sannan kuma ba mu tsaya a nan ba, muna ba da magani akan matsalar farfaɗiya ko kuma mafarkai, ko kuma matan da iska ya hana su haihuwa, ko kuma mace ta kasa samun miji ta fannin iska, duk muna ba da maganinsa cikin ikon Allah ana dacewa. Za ku iya samun mu a babban ofishinmu da ke nan garin Maiduguri, Borno State Tailoring and Fashion Plaza, Mafoni opposite Kanem Hospital, a saman Beni shago mai namba 8, ko kuma cikin jihar Kano, SKY Plaza da ke kan titin Zoo Road kusa da Shoprite, daidai Dangi Flyover opposite Unity Bank. Ko kuma cikin Damaturu Yobe, muna nan a Gujba Road, Chilla Plaza, shago mai namba B5 a saman Bene. Za ku iya tuntuɓar mu a nambobinmu kamar haka, ko kuma nambobinmu na WhatsApp za ku iya tuntuɓar mu kai tsaye. Sannan kuma cibiyar Sha'aban ba ta tsaya a iya nan ba, tana aika maganinta duk inda kuke a faɗin duniya. Kowane ƙasa kake za mu iya aika ma magani cikin sauƙi, magani zai iso ka insha Allah. Sannan cibiyar Sha'aban tana mika saƙon godiya ga ɗimbin al'ummar da suka karɓi magani kuma suke aiko mana da saƙon godiya. Mun gode, mun gode.